Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ta'adin zumunci, kashi na 48. Ta kama baki ta ce, ya biki wa darajar Allah da Asma'u kada ki birkice min. Ko mahaukaci ya ji labarinki da irin bajinta da kike yi wa uwa da uba, ai ya san ke ɗin arziki ce ba wai yabu ba. Yo da gidan Marina akwai wanda bai ci arzikinki ba ne? Babu shi wallahi. Allah ya huci zuciyarki, ba zan sake ba. Kai Ali tashi ka yi tafiyarka dan Allah. Ni ma alaula zan yi ne munajati da Ubangiji. Kai ma ka yawaita zikirin ambaton Ubangiji ko na istighfari, ko da kuwa tuƙin mota kake. Yayi dariya ya ce wayo da yaya Tijjani da Nasiba da Yabi su ne maganin dada. Na ɗauke kai na ce kada ka sa ni ya Aliyu, baban biyu da Nasiba dai. Tun fil azal su ne za su yi sa in sa da ita ta yi muƙus, amma ni kan menene ba ta yi mini ba. Ta yi shiru, ta kasa cewa komai. Sai baba ce ta fanshe ta da cewa to marasa kunya ta yi ɗin. Su ma waɗancan ɗin su waye su da za su yi maganin uwarmu. Ai tun da aka yi sa'a tana tsananta ibada komai zai daidaita mata. Da haka aka bar magana domin jikin dada ya yi sanyi. Da kaina na je Toro na sanar da baban Marina cewa Tijjani ya biya mana umara ni da dada. Aliyu kuma ya biya wa baba, ni kuma na biya masa. Ya yi ƙasa da kansa tsawon lokaci bai iya koda motsi ba, bare ya yi magana. Ya jima kafin ya ɗago, na ga hawaye jage-jage a fuskarsa. Ni ma nawa hawayen ya ƙwace mini, amma ni na farin cikin yadda Ubangiji ya yi fafutuka sana'a ta albarka nake. Domin ba ni da burin da ya wuce na sa baban Marina farin ciki tun ina mitsitsiyata. Gorin da ake mini na haihuwa ta ce ta tsiyata shi, da kuma baƙin cikin yadda ya zama koma baya a cikin gidanmu na matuƙan mintsinan zuciyata. Da kyar ya jarumta ya ce na sha faɗa miki ke kaɗai gayya ce Asiya. Na faɗa miki zaki albarka. Na daɗe ina faɗa miki akwai lokacin da zai zo da kowa sai ya soki, har maƙiyan naki. Gashi na fara ganin sakamakon alherin da Ubangiji zai yi wa mai haƙuri da juriya da kika yi a rayuwarki. Allah ya miki albarka. Daga nan har ƙasa ta rufe mini idanu na yafe miki. Kina cikin farar addu'ata. Allah ya sa ‘ya'yanki su yi fiye da ke. Allah ya miki tukuici da alheri. Kin yi haƙurin aure, kin yi juriya. Da ikon Allah ba za ki sake fuskantar tsanani a gaba ba. Ina kuka na ce Allah ya amsa babanmu. Na gode, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce ku tafi da gyatumarki Yabi, kin ga dukan ku mata ne. Da ikon Allah za ki kai ni. Na girgiza kai na ce za ta je baba. Amma wannan kuɗin na tara kaso 3 cikin 4 da sana'ar da na rayu ina yin ta. Kai nake son ka je, don ka ji daɗi, ka kuma gode Ubangiji da ya jarabce ka da fitinar ‘yan uwa. Sai kuma ya baka ‘ya'yan da za su sadaukar da komai don ka yi murmushi. Ka je ka yi mana addu'a, ka taya mu addu'a Ubangiji ya kubuto mana da Tijjani. Sai kuka na sosai ya ƙwace min. Abin mamaki sai shi ma ya taya ni kukan muka dinga yin sa a hankali. Da yake a ɗakin gwaggo yake, ta shigo da Husna a hannunta da ta fara kukan neman nono. Ta tsaya cak bata miƙo min ita ba. Ta sassauta murya ta ce ayya Yabi, baki ga kullum girma yake sake kama shi ba ne? Me yasa kike kasa haƙuri idan kina gabansa? Kin san yadda kukan ki yake rikita shi kuwa? Kalli irin kukan da yake yi mana. Me yasa kike rasa dukkanin jarumtarki a gabansa ne? Na kasa magana, sai shi ne ce ni ne nake rasa dukkanin jarumtata akan lamarin Yabi. Tana matuƙar bani tausayi. Kuma dama ita ce raunina a dukkanin ‘ya'yana. Shi yasa Ubangiji yake ta jarabta ta akan sha'aninta. Ta fi kowa shiga garari da ƙalubalen rayuwa. Asma'u ki ji tausayinta. Ki sake ninka addu'a da kike yi mata. Zauna a zaune ki ji al'amarin da ta zo da shi. Yana hawaye ya faɗa mata albishir ɗin da na zo masa da shi na tafiya gabas. Yana rufe baki ita ma ta fara hawaye tana faɗin Allah mun gode. Ina taya Yabi godiyar yadda ka cika mata burinta na mai da Alhaji ɗakinka. Allah ka ƙara yauƙaƙa mata arziki, ka shirya mata zuriya, ka mata tsari da dukkanin abin da zai cutar da ita da iyalinta. Ya kira mama da inna ya faɗa masa alherin da ya same su, ya rufe da cewa kada su faɗa kowa sai abin ya kankama, domin tafiya gabas kiran Allah ne. A gurguje na je gidan Nazira na dubo yaronmu. Da yamma muka juya da yaya Aliyu akan gobe baba zai zo Bauchi don a yi masa fasfot. Ba a fito da magana tafiyar mu ba sai da komai ya kammala ya rage saura kwanaki 4. Baban Marina da kansa ya faɗa ‘yan uwansa cewa za su tafi Saudiya, da Yabi, da ɗiyarta da Dada. Tijjani ya biya musu, Aliyu kuma ya biya wa Hauwa. Shi ko Yabi ce ta biya masa. Suka kaɗu ƙwarai, amma da yake dangantakarsu ta yi tsami aino, kowa ya haɗiye a ransa. Dan da yanzu so suke a ce kowa ya fi kusa da baban Murna a tsakaninsu. Sannan ba su gamsu Yabi ce ta biya ba.
Duk da dai sun yi matuƙar sukewa da lamarinta tun auren Ikilima. Zuwan tawagar matar gwamna Toro gidan Marina ba ƙaramin cece kuce da girmama lamarin Yabi ya janyo ba. Ranar Talata da asuba muka nufi Kano, tunda an ce 12 rana za mu tashi. Ƙarfe 9 a airport ɗin ta yi mana. Aliyu bai tafi ba sai da ya ga tashinmu, sannan ya juya da ‘yan biyu da Ikilima da suka yi mana rakiya. Hanim sai kukan sharɓe yake, Hanif kuma sai haƙuri yake bashi yana cewa mun girma fa Hanim. Ami ba daɗewa za su yi ba, ba ta ce addu'a za su je su yi wa baban biyu ba? Husna za ta raina kafa. Suka ba Aliyu tausayi, haka kawai yaran suke bashi tausayi ainin. Bai bar Kano ba sai da ya siya masa kayayyakin wasa da na ciye-ciye don su warware gaba ɗaya. Kai tsaye a Madina muka sauka, mun gaji liƙis, dole muka kwanta. Dada sai addu'a take tana faɗin Allah ƙamshi ya cika hancina, haske ya cika idona, ƙarfi ya yau ganga jikina ƙawanya, farin ciki da imani sun cika zuciyata. Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka karɓi addu'a da za mu yi, ka ba mu ƙarfin da za mu yi ibada da gaskiya. Sai ta zauna, sai ta zabura ta je jikin windo tana leƙen asumiyar masallacin ma'aiki. Tana kuka tana faɗin rabbani, yadda ka sake min gatan ganin koriyar guba ta ɗan Amina mai wuyar gani. Allah ka sa zan gan shi da idona. Allah ka bani ikon roƙon gafararka idan na shiga rauda. Allah ka shirya mini zuri'a, ka jefa soyayya a tsakanin ahalina. Allah na haitu ba. Allah mai babban suna ya aiko ni takanas, Ubangiji a karɓa, a sassauta, a kubuto da shi albarkacin masoyinka baban Nana. Dujuyin da zan yi zanga idan ta biyu. Babu kuwa bacci ta yi sosai domin bata rintsa ba a jirgi. Ita take ta fama da Husna. Dab da asuba muka tashi, muka yi alaula muka nufi masallaci. A harabar hotel ɗin muka haɗu da baban Marina, shi ma ya fito zai tafi. Na kalle shi cikin sabuwar jallabiya da na siya masa guda uku a Kano. Ya yi fes da shi. Garin Madina rahama ne. Gaba ɗaya zukatanmu cike suke da shauƙi da rauni. Duk juyin da muka yi da Dada ta sa silifas ɗinta, cewa ta yi wane mutum, wane mutum ya taka ƙasar Madina da takalmi. Mu dai da muka ga za mu taka ba za ta ce komai ba, Allah ya yafe mana kawai. Kan dole muka ƙyale ta, domin har muka yi kwanaki 5 a Madina ba ta yarda ta saka takalmi ba. Duk ranar da aka yi ranar Juma'a haka ta tako, sai da muka shiga motar tafiya muka sanan ta saka takalmi. Tana hawaye tana faɗin Allah ina son na sake dawowa. Idan ban samu damar ba, na yi godiya. Allah ka karɓi addu'ar da muka yi. A Maka kuwa har tausayi suke bani, tunda muka je duka mu a masallaci muke kwana, mu yi sallah, mu yi ɗawafi. Duk shekarun Dada ba ta zama, ko don ‘yar ce iri na? Ban sake gasgata komai na Dada na kwaso a halitta ba sai a tafiyan nan da muka yi. Kamar da muke yi ta ɓaci. Na tsinci kaina da addu'ar kada Allah ya sa ni halinta idan shekarun girma suka cin min. Din da ta sha faɗan hatta faɗan da na ina ƙarama, ita ma haka ta yi a lokacin ƙuruciyarta. Baban Marana kullum sai ya ce da dai yau ki kwanta ki huta, Hawa ke ma ki huta. Ubangiji ya ji addu'ar mu, da ikon Allah Tijjani zai fito. Idan ko har muka ga bai fito ba, to tabbas zamansa a can ɗin ya fi alkhairi. Ku duba shekarun da annabin Allah Yusuf, ɗan annabin Allah Yaƙub, ɗan annabin Allah Ishak, ɗan annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi a kurkuku. An tambayi annabin rahama wanne mutum ne ya fi ƙololuwar daraja da nasaba, sai ce ɗan uwansa Yusuf alaihi salatu wassalam. Amma ya yi shekaru masu nauyi a sijin. Hakan bai zame masa tawaya ba, sai ma ƙara masa kusanci da Ubangiji da ya yi. Bayan ya fito kuma Ubangiji ya karrama shi daga bawa ya koma shugaban ƙasa, kuma babban ɗan majalisar sarki. Dada tana kuka ta ce haka ne Alhaji, amma tun da zan iya bar kawai na yi ibada tuƙuru, na nemi gafara Allah, na nemi soyayya da tausayi da afuwa ta wanzu a gidan Marina. Barni na yi wa Shehu addu'ar ya fito ya ci gaba da walwala da iyalinsa. Ya bi kaɗai idan na kalla sai na ji kuka, bare ‘ya'yansa. Ni dai na yafe maka Alhaji, kai ma ka yafe min. Sai ta kece da kuka. Ya riƙe ta a jikinsa ce sha'anin uwa ai mai girma ne Dada. Haƙƙin haihuwa kaɗai ya isa a mata biyayya, a girmama sha'aninta, a kuma dawwama ana roƙar mata alherin duniya da na ƙiyama. Ban ƙullaci kowa ba, bare kuma ke da aljanna ta take damfara a sawunki. Cikin kuka ta ce albarkar ɗaki ka rabauta duniya da lahira Alhaji. Kwanan mu 10 a Saudiya, saura kwanaki 5 mu koma gida. A da kan mun yi ta sai fatan Allah ya biya mana. Imani ya sake cika mana zuciya. Na ji sassauci mai yawa akan ƙullata da na yi wa mutanen da suke gwada mana rashin kirki. Sai na fahimci afuwa da yafiya suna warkar da zuciya. Suna sake girmama mutum a wajen jama'a da wajen Ubangiji. Kwatsam na kunna wayata, sai ganin status ɗin danginmu nake ba ƙaƙƙauta ɗauke da hotunan baban biyu babu ƙaƙƙauta. Jikina ya saɓe da rawa, Na kasa gane me suke rubuta domin gaba ɗaya na rikice. Na natsi na lalubo na Aliyu, sai na ga hoton Bulkacuwa, sannan an rubuta barka da samun ‘yanci yaya. Allah ya sa wannan al'amari ya zame maka tsanin shahararka a duniya. Na buɗe murya sosai na ce, jama'a Tijjani ya fito, an sake shi. Gaba ɗaya na rikice, na rikita su, da kyar na nutsu na musu bayani. Dada aka faɗa aka yi sujada, ni da baba muka yi maza muka bi bayanta, mu ma muka yi tamu sujada. Ta zabura ta ce, harami zan koma. Duk da dare ne ba mu hana ta ba, mu ma muka bi bayanta. Bayan mun je ɗakin baba baya na, tabbacin yana masallaci a can zai kwana. Duk san mu gan shi ba mu samu zarafin hakan ba, sai da gari ya waye muka dawo masauki. Aiko gaba ɗaya muka kutsa ɗakin da yake ciki, muka hau rigirgin yi masa albishir. Muna tare a ɗakin Aliyu ya kira ni video call, aka gaisa aka yi murna. Ya nuno mana fuskar Tijjani da ya kare da hannu. Da kira ce ina gaishe ku gaba ɗaya, na gode sosai, a kuma sake wa Ubangiji godiya. Duk yadda nake jin daɗi a Makka, amma sai na ji kwanaki 4 da suka rage mana gaba ɗaya sun min tsauri. Ji nake kamar na buɗe ido na ganna a Bauchi. Yadda al'amarin ya kasance. Rundunar ta gurfanar da Alhaji Auta a gaban kotu domin da kansa ya kai ƙarar kansa ofishin 'yan sanda ya tabbatar masa laifinsa akan abin da ya wa Tijjani. Cikin kuka ya ce na aikata baƙar ta'ada. Na bari sharrin zuciya da shaiɗan sun janyo mini wahala. Tun da aka rufe yaron nan al'amari na ya sake kacemewa. Kullum masifu ne ke yi min ƙawanya. Don haka na zaɓi na kuɓuta daga azabar lahira. Tiriyan tiriyan yi wa 'yan sanda bayanin yadda ya shirya komai. Take aka kira 'yan jaridu na rediyo da na talabijin ya maimaita a gabansu. Nan da nan abu ya watsa a Bauchi da kewaye, ko ina magana ake yi. Sai Allah wadai ake yi da halin Alhaji Auta. Wasu kuwa su ce ya yi sa'a ma da ya zaɓi ya faɗi gaskiya ya samu sassaucin kwanciyar kabari. Wasu kuwa su ce ya san aka yi ta buga masa da alƙunut, shi yasa ya kasa gaba ya kasa yin baya har sai da ya fito ya lashe amansa. Mai ɗakin gwamna na zaune a katafaren falanta tare da mai girma gwamna suna kallon NTA Bauchi. Suna kallon yadda ake nuna Alhaji Auta kai tsaye, yana bayanin tugun da ya haɗa. Take ta tuna labarin da Yabi mai lalle ta bata. Nan da nan ta ce, yallaɓai, ka yi magana a gaggauta sako yaron nan da aka yi wa ƙazafi babu dogon turanci. Ina roƙon gwamnati ta sake bashi wani abu na diya bisa saka shi da aka yi babu laifinsa. Sannan a gaggauta gurfanar da wannan tsohon banzan a gaban kuliya. Idan ka gaggauta sakinsa tare da yi masa wani alheri, jama'a za su sake son ka, su tabbatar kai adali ne. Tunda yanzu babu abin da zai ɗauki hankalin al'ummar Bauchi irin wannan al'amarin. Take kuwa ya ɗauki waya ya yi magana da mahukunta. Ƙasa da awa ɗaya sai ga Tijjani a talabijin tare da jajanta masa. Sannan gwamnatin tarayya ta bashi kyautar miliyan 20 bisa ɓata masa lokaci da suna da aka yi. Bayan haka take gwamnati ta bashi SA, wato mai bashi shawara akan gidajen gyaran hali. Ba a jima ba sai ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam sun ɗauke shi aiki. Haka ta kwastam da kuma hukumar kula da kiyaye safarar ƙwaya da ta'ammali da ita wato NDLEA. Cikin yini ɗaya tak sai da aka yi wa Tijjani ta yin aiki a ma'aikatu 5. Ganin haka gwamna ya sake cewa ya bashi aiki a ma'aikata aikin haji da albashi mai tsoka. Wajen da aka ba Tijjani duk shekara sai ya samu gurbin kujerar aikin haji ɗaya ko biyu. Gashi babban mai ba gwamna shawara ga miliyoyin kuɗi. An sha wahala, an yi baƙin ciki, amma a ƙarshe sai alheri da ɗaukaka ya biyo baya. Yanzu da aka gurfanar da Alhaji Auta a gaban shari'a, sai aka yanke masa kwatankwacin shekarun da Tijjani zai yi, bisa kama shi da zamba cikin aminci da kuma yi wa ƙasa da jihar Bauchi zagon ƙasa. Ga mamakin alƙali sai Tijjani ya miƙe ce ni yayi wa laifi, kuma ni na yafe masa. Allah shi ne shaida na yafe masa. Ubana ne, sharrin zuciya da azal ne ya hau kansa. Tare suka yi gwagwarmaya da mahaifina. A sanda na je gabansa da nufin ya taimaka mini ya bani sana'a bai ƙi ba. Asali ma ya ɗaukake ni a cikin yaransa. Magana filina da aka karɓa ba nasa ba, shaiɗan ne ya shafi ƙirjinsa. Da yawa mutane ba sa iya tsallake tarkon ƙyashi da hasada. Don haka na yafe masa, Allah ne kuma shaidar haka. Mafi yawan mutane sai da suka yi kuka, suna ayyana da a ce irin mutane su Tijjani sun fi yawa a duniya da ba a shiga tsananin da ake ciki ba. Abin da ya sake zaburar da jama'a girmama afuwa da sassauci. Take kotu ta zabtare shekaru 5 a cikin 7, aka mayar masa shekaru 2, wanda wannan haƙƙin cin amanar gwamnati ne da bata yafe ba. Sannan ya zama gargaɗi ga masu son ƙulla sharri haka siddan. Gaba ɗaya kafafen sadarwa labarin da ake ta tattaunawa kenan. Cikin rakiyar jami'an tsaro aka kai shi gidansa. Aliyu ne da Siya Salisu da Siya Amar suka tarbe shi. A ransa kuwa so ya a ce ya tarar da Baba da Yabi da kuma Dada. Ya tabbatar uku nan suna gaba da komai a rayuwarsa.
Domin ya sani Dada ta so shi haƙiƙanin soyayya. A daddafa kwanakin suka cika muka tattaro muka dawo cikin tsananin farin ciki da murna. Aliyu bai samu sukunin zuwa ɗaukar mu ba. Muna da raya kira baban murna kamar mai auna lokaci. Ya ce mu ɗauko shata mota a kawo mu. Da yake ƙarfe 8 muka sauka a Kano na safiya, hakan kuwa muka yi. Ban taɓa ganin nisan tazarar Kano zuwa Bauchi ba, sai a yau. Ji ne gaba ɗaya na ƙosa. Haka muka isa lafiya muka tarar da gida cike da mutanen Toro da na Bulkacuwa. Ana ta murnar dawowar mu lafiya. Na kalle shi yana kan kujera, ya yi wanka, yana sanye da ƙananan kayansa. Ya rame kam, amma ya yi kyau. Ya yi aski saisaye, ya yi fes. Yan biyu suna gefen hagu da damansa, ma'ana sun sanya shi a tsakiya. Sai satar kallon juna muke muna murmushi. Gaba ɗaya mutanen da suka cika gidan sun gundure ni. So nake kawai su kauce su ba mu waje. Sai la'asar suka ɗunguma suka tafi Toro tare da Dada da baban Marna. Yayin da Aliyu ya tafi da Baba da ‘yan biyu gidansa kafin ta koma Bulkacuwa tunda Tijjani ya fito. Ba mu samu sararin marabta juna ba sai da ya dawo daga sallar isha. Ya rufe gidan. Ko da mutanen Toro suka tafi, jama'ar unguwa sai shige da fice suke mana da sunan murna da kuma yi mana sannu da dawowa. Da kansa yawa Husna wanka tana ta tsala kukan ƙiuya. Daga ƙarshe sai na fahimci da ruwan zafi sosai ya mata, da haka kukan har da dalili. Ya shafe ta da mansileta ta sha nono. Ba a jima da yin wankan ba kuwa bacci ya sure ta irin mai nauyin nan. Daga haka ya tasa ni a gaba da rawar jiki. Ba mu iya cewa komai ba illa bari da jikinmu yake yi. A matuƙar matsa muke da juna. Abubuwan da suka biyo baya masu nauyi ne. Sai dai bai yarda mun yi bacci ba. Wanka muka yi muka dinga sallar godiya. Dukkan mu kuka muke yi. Domin al'amuran da muka tsallake taimakonsa ne kawai. Ba don ikon Allah ba, da tuni aurenmu ya daɗe da ɗaiɗaicewa. Muna cikin bala'in asiri, sai kuma ƙazafi da hasada da yake sake gigita mu. Amma cikin huwacewar Ubangiji komai ya wuce. Da asuba ma da ya dawo rufe gidan ya sake yi, daidai lokacin kuma Husna ta farka. Na canza mata famfas da ta cika shi da fitsari, na ɗora ta akan po. Na gyara ta ta sha nono sai ta sake koma baccinta. Na kwantar da ita a gadonta, dan da Hajiya mai magana da yawun First Lady har gado ta kawo mata na garari lokacin haihuwarta. Na lallaɓa na shige jikin Tijjani domin bacci da gajiya ne a jikin ma'ainin. Tara muka tashi, shi ma kukan Husna ne ya tada mu. Ya buɗe ido ya ga na yi mata wanka, ina shirya ta. Ya miƙe ce, Asiya, rabon da na yi bacci haka da safe har na manta. Wato mutum baya gane darajar ‘yanci sai ya rasa ‘yancinsa. Gidan gyaran hali babu daɗi. Masifa da na gani ko maƙina bana fata in shiga wajen nan. Sannan babu abin da yake sake rikita ni, irin ɓarnar da ta yi katutu a wannan wajen. A haɗa masu ƙananan laifuka da manya. Sannan gwamnati ba ta yi tsarin yi wa masu laifi allurar kashe sha'awa na wani lokaci ba. Ko kin san luwaɗi ya yi yawa a gidajen kurkuku? Cikin gigita na ce subhanallahi. Ya rausaye da kai ce ɓarna kan ɓarna, sai dai kawai Ubangiji ya yafe mana. Abin tausayi, wani abin da ya sata bai fi 5,000 ba, amma rashin gata ya sa an ɗaure shi shekaru sama da 10. Wani sharri ne irin nawa, wani sawun ɓarawo ya taka, wani bisa kuskure ya aikata laifin. Amma duk an rintse ido an ƙi musu sassauci. Ta yaya rayuwa ba za ta tsananta mana ba? A da wanda aka zalunce su babu hijabi. Sannan yanke hukunci babu hujja yana janyo wa al'umma fushin Ubangiji. Baƙar ta'ada ta shigo ko ina a wannan duniya, Asiya. A raunan na ce Allah ya shirye mu ya kuma kawo mana mafita. Na yi matuƙar tsorata da yadda ake barna a gidan da ake masa laƙabi da gidan gyaran hali. Kwanaki 2 da fitowarsa muka samu sauƙin zariyar jama'a. Daga nas aka turo mota daga gidan gwamnati domin na yi waya da Hajiya akan ina so za mu je mu yi First Lady godiya domin na sani abubuwan da aka yi wa Tijjani na alheri har da arziki na ya ci. Muna zuba a gabanta muna ta godiya. Mai girma gwamna ya ce, Tijjani, kana ta samun gurbin aiki a ma'aikatu daban-daban saboda a taya ka alhinin halin da ka shiga. Amma Hajiya ta ce wanda muka baka za ka yi, domin ta daɗe da yi wa matarka alƙawarin za ta fito da kai. Bisa adalcinmu ne muka jinkirta sai azumi, sai ka shiga sahun waɗanda gwamnati za ta yafe musu. Duk da laifinka mai girma ne, sai kuma gashi gaskiya ta yi halinta. Hajiya ta roƙi arzikin na riƙe mata kai da kyau, don matarka ta huce wahala da ta sha ta rashinka. Don haka za ka zauna a jiharka don al'umma ka su amfana da kai. Tijjani ya hau godiya da murna, yayin da kaina ke ƙasa nake taya shi godiya. Cikin ƙasaita First Lady ta ce sai a kula, kuma a riƙe mini ‘yata da kyau, domin samun yarinya mai jarumta kamar Asiya za a daɗe. Mace ce mai kamar maza. Na shiga zillimi a kan sha'aninka.
Saboda soyayya da sadaukarwar da na gani a wajenta. Tana son ka, ka riƙe ta a ranka, ba zan lamunci ka juya mata baya ba. Ga mamakin Tijjani sai jiya gwamna yana cewa, "Hajiya, yo mai miki shara ma ai ta wuce ta yi boranci, bare yar boko irin wannan mai cike da ƙuruciya." Tijjani ya kaɗi ƙwarai da gaske, domin ya fahimci tasirin da uwar ɗakin Yabi take da shi a wajen mijinta. Sannan ya gane dukkanin alfarma da gwamnati ta yi masa da izinin Hajiya ne. Ita ko saboda Yabi ta yi haka. Da gaske nasarorin rayuwarsa na damfara da Yabi ne. Ya sake yin ƙasa da kai ya shiga mata godiya tare da cewa za a kiyaye Hajiya. Ni kuwa murya na rawa na ce, "Na gode mamana. Na sani mahaifiya ɗaya ce, amma idan mutum ya girmama mutane, ya sanya wa harshensa linzami akan sha'anin da ba nasa ba, sannan ya yi gaskiya da juriya, sannan a hankali sai Ubangiji ya bashi uwaye masu yawa. Tabbas ina da mahaifiya, amma ke ɗin uwa ce a wajena. Allah ya ƙara miki lafiya. Ina fata idan kun kammala shekaru 5 ɗin da ta yi muku saura ki zama First Lady ɗin Najeriya, ba iyaka ta jihar Bauchi ba." Daɗi ya kama su daga ita har mijinta. Da barin baki ya ce, "Amin yarinya. Hajiya, me za a bata tukuicin wannan farin fata da ta yi mana ne?" Da murmushin ƙasaita ta ce a maye mijinta da gurbin kwamishinan ma'aikatu wanda ya rasu satin da ya wuce. Mutane suna ta zawarcin kujera. Ya ce, "An gama, ranki shi daɗe. Tijjani, ka zama kwamishinan ma'aikatu na jiha gaba ɗaya. Zan miƙa sunanka majalisar zartarwa, ka zama cikin shiri, za su gayyace ka domin tantancewa." Gaba ɗaya muka rikice da murna da godiya, yayin da ta ce ita kuma a mayar min da ita wata ma'aikata haka mai ɗan dama. Take buga waya akan a kai ni College of Education a matsayin non-academic staff. Da sake cewa idan har na zama first lady ɗin ƙasa Asiya, ki dinga jin ke magajiya ta ce. Na ce ina godiya ƙwarai mamana, alherinki mai yawa ne, ba kya faɗan magana da zumman waƙe. Allah ya kai fata mizani. Muka taho cikin rakiyar jami'an tsaro, kankace me, har an sanar da gwamna ya naɗa Tijjani Yusuf Bulkacuwa a matsayin kwamishinan ayyukan jiha. Ta ko ina murna ake, da kansa Tijjani ya sake gane al'amarin Yabi babba ne. Tabbas ita ce sababin arzikinsa. Sana'ar lallan dai da aka ce za ta riƙe su, ita ce sanadin zargo masa hamshaƙan matan da suka sada ta da mai ɗakin gwamna. Babu abin da zai ce da Yabi da sana'a ta sai hamdala. Zai ci gaba da girmama ta tare da kaucewa duk wani abin da zai haɗa su, domin ya ga ta ƙara wayo. Ta haɗu da manyan mata da za su yi masa fata-fata idan ya ce zai taka ta. A ransa sai faɗi yake, gwamna na tattalin ɓacin ran Hajiya, bare kuma ni? Shi kaɗai ya yi dariya tare da kame bakinsa, domin ya fahimci sha'anin babba ne. Bayan haka Yabi ta yi haƙuri, ta yi juriya, ta masa komai. Shi ma zai yi dukkanin iyawarsa ya saka mata da alheri akan alheri. To ai dama Hausa suka ce bar ganin ka tara, kiyaye mai nema. Ai babban kuskure ne namiji ya ce wai ba zai bar matar shi ta yi sana'a ba. Saboda ko ya ƙi ko ya so, wallahi akwai inda sana'a nan za ta taimake shi ta taimake ta. Musamman a halin rayuwa da muke ciki na yau, komai ya tsefe. Dole abin ya zama sai an yi taimakekeniya. To Allah dai ya sa mu dace, Allah ya ba mu mafita a komai kamar yadda Tijjani da Yabi suka samu mafita a al'amuransu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.